Fa IGP na 'yan sanda ya ce yana ba masu zanga-zanga shawara da kada ma su yi tunanin ƙara fitowa zanga-zanga gobe. Ya faɗi haka ne a sanarwa inda ya ce an kashe jami'an tsaro, an ji wa jami'an tsaro ciwo, wanda hakan yana jefa rayuwar jami'an tsaro a hatsari. Sannan kuma ya ce 'yan sandan ba su takali masu zanga-zangan ba, su suka takali 'yan sandan. Bara ku ji.
We are not going to tolerate that anymore. We had incidents where there were unprovoked attacks on policemen and other security agents. We are not going to accept that. So if I advise that they should just not bother to continue with this.
Kamar kuka ji, ya ce yana ba masu zanga-zanga shawara da kada masu su ci gaba da zanga-zanga. Ta ɗaya ɓangaren kuma, hukumar 'yan sanda ta ci nasarar kama da ake zargi da fashe-fashe da kuma sace-sace a garin Kano. Kamar kuka suka ce an kama mutane 157, sannan an kamo bindiga AK-47 a wajen, sannan kuma an kamo wasu da yawa daga cikin kayayyakin abincin da aka sato da kuma kayayyakin da suka sata. Kamar gani an yi, sannan suka ce an yi attacking ɗin supermarket da kuma NCC da kuma motoci. A garin Daura da ke Katsina kuwa, bacin da aka kai wa Baba Buhari ziyara, an kai wa ofis ɗin Honorable Aminu Jama ziyara shi ma, a inda kamar ku gani aka yi fashe-fashe. A garin Kurko da ke jihar Yoban, Najeriya, an je an fasa gidan mai maganin Alhikima, a inda ya shaida wa Freedom Radio da cewa an sace masa kayansa da na matansa da kuma sauran abubuwansa. Rahotannin nan tara sun tabbatar min da cewa yana da alaka da fitowar da ya yi wa Baba Bola Ahmed Ci godiya kwanaki 3 da suka gabata ko nawa ne. Sai kuma a ƙarshe, a halin yanzu hoton da nake yawo fa shine fa a wannan zanga-zangar an samo best jarumi wai, sannan an samo best ɗan amutu, sannan kuma an samo best mai halin bera. Domin kuwa kyamara ta kama shi inda ya ɗauko keyboard da kuma monitor ɗin wasu ya fito da shi da sunan ganima. To a ƙarshe dai Allah ya subhanahu wa ta'ala ya cikin wanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda suka rasa rayukansu. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ya samu dace.